An je tsakiya da kai, an je ƙarshe da kai, duk gaba ɗaya ka samu wannan albarkar ranakun. Yayan wana masu girma, duk sanda mutum ya je makaranta, domin Ramadan malamai suka ce makaranta ce, ko kuma ka ce wani training workshop ne. Duk sanda aka je ana fatan a game in ka dawo, idan ka gama makaranta ka dawo, ana so a game canji a jikin rayuwarka, canji a cikin rayuwarka, a ga ta canza. Wannan shine yake nuna me cewa lalle abin da ka koyo ya koyu. Kamar malamin makaranta ne mintuna, sannan kuma daga ƙarshen darasin akwai abin da zai yi amfani da shi ya gano cewa darasin nan ya shiga ko bai shiga ba, an fahimta ko ba a fahimta ba, abin da ake cewa evaluation. To yanzu mu da Ramadan ya wuce muna cikin period ta evaluation. Kowa ya auna kansa ya gani darussukan da muka koya a can, shin suna nan har yanzu? In suna nan, mun ci jarabawa. Idan sun tafi, akwai matsala. Inda makaranta ce, sai a tuhumi malamin, ko dai bai san darasin ba, ko kuma ya yi amfani da wata hanya ta isar da saƙo wadda bata dace da ɗalibai ba, shi yasa ba su gane ba. Amma a nan ka auna kanka yanzu, kai ne mai yawan karanta Ƙur'ani, ka sassauke shi ba adadi, kai ne mai yawan sadaka, kai ne wanda baka so ka yi da wani, kullum carbi ne a hannunka ko kawunta ce a hannunka, baka son kai zaman banza. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim, astaghfirullah, allahumma salli ala Muhammad wa sallim, aikinka kenan. Waya ma kayi nesa da ita. To wannan abin ya ɗore yanzu, ya ɗore ko bai ɗore ba? Yayan uwana masu girma, in ya ɗore, lesson is successful. In bai ɗore ba, akwai failure. Allah Ubangiji ka sa mu ɗore, Allah ka sa mu ɗore, kar mu samu faɗuwa. Daga cikin abubuwan da za mu kula da su a yanzu bayan an gama Ramadan, a yanzu bayan an gama, na ɗaya, ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi waɗanda muka yi ta yi a cikin watan Ramadan. Kamar na farko, sallah a kan lokacinta. Za ka yi mamaki, yau aka ce za a fara azumin watan Ramadan, da ka fito da asuba za ka ga masallacin unguwarku na ƙofar gari. Ina wa'yancan mutanen suka shiga? Daga ina suka zo da? To mu ɗora, mu dawo da wannan sifar. Sallar dare, maza da mata, sai da aka dinga yin in ba ka yi ba nori. Mai ciki ta fito, mai goyo ta fito, mai ƙaramin yaro ta fito, an riƙo su a hannu, duk an taho neman me? Albarka da rahama ta wannan watan. To kar ka sake kuma yanzu bayan ya wuce ya zamana sallar farilla ba ka yin ta a jam'i, ba ka zuwa masallaci, sallar dare kuma kun yi sallama sai Allah ya kai mu. Abu na biyu, yin azumin sittu Shawwal. Yau kwana 6 Shawwal, yau kwana 6. Ka daure, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya azumci watan Ramadana ya bi shi da guda 6 a cikin watan Shawwal, za a ba shi ladan shekara guda. Kar ka ruɗu da lokaci. Ubangiji da ya kawo Ramadan ma ca'i da Ramadan ɗin gaba ɗaya ayyaman ma'adudat, ‘yan kwanaki ne ‘yan ƙalilan, yanzu suna ina? Sun wuce. Kar ka ruɗu yau 6, ina da 24 nan gaba, ba lalle ka kai la'asar ba, ba lalle ka kai la'asar da za a yi nan da an jima ba, da ni da kai duka ba wanda yake da tabbas. Kar ka ruɗu, yanzu ka samu dama fara yanzu, yi maza ka gama. Akwai wanda aka ba mu labari Ya yi biyu jiya kuma a jiya ya mutu. Sitti Shawwal ya yi biyu jiya, a jiya da daddare bayan ya sha ruwa kuma ya mutu. Saboda haka lokaci baya jiran kowa. Yayan uwana masu girma, akwai azumin Litinin da Alhamis, akwai ayyamul bid, 13, 14, 15. Manzo Allah ya ce duk wanda ya azumci azumin kwana 3 a wata, za a bashi ladan wata. In kowane wata kai uku, kana da ladan watan, a shekara kana da ladan shekara. Cire min sitti Shawwal, kar ka sa su a ciki. Yayan uwana masu girma, abu na uku shine yawan karanta Alƙur'ani. Dukkan akwai mai sauka 10, akwai wanda bai kai ya sauke din ba, iya abin da ya iya shi yayi, Allah ya karɓa. Yayi ta maimaita abinsa, yayi ta maimaitawa kamar yadda ya yi a lokacin Ramadan. Yanzu alama ce ta cewa Alƙur'ani da kake karantawa ya tasiri a jikinka, a ga yanzu kuma ka ɗora, ka ci gaba. Alal aƙalli ka ɗau abin da ya zo a cikin hadisai ingantattu, ko dai ka sauke shi a kwana 30, ko ka sauke shi a kwana 10, ko ka sauke shi a kwana 7. Kar ka bari Shawwal ya fara ya ƙare ba ka yi sauka ko da ƙwaya ɗaya ba. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Yayan uwana masu girma, karanta Alƙur'ani, babu wani zikiri ko ibada da ta kai karanta Alƙur'ani, domin shi ne wanda manzo Allah yake cewa duk harafi ɗaya lada 10. Magabata na ƙwarai, idan Ramadan ya zo, duk dare wani sai ya yi sauka, duk dare wani sai ya sauke Alƙur'ani. To ya bayan kuma Ramadan? Yayan uwana masu girma, abu na huɗu, sadaka. An yi sadaka da yawa. Ubangiji Allah ya karɓa duk wanda ya bayar. Allah ka ninninka masa abin da ya bayar. Shekaran jiya wasu ke hira, wani yake cewa da a ce manzon Allah zai dawo, sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi abin da zai nema zuwa zai ce da shi, ya Rasulallah, ka ce Allah ya ƙara kwanakin Ramadan. Aka ce da shi saboda me? Ce da Ramadan abinci ya fi sauƙi. Ce mun ci abinci da iyalanmu, mun ci abinci, ba ma fargaba abinci, abinci har sai da muka bari. Sai ni da abin da zan roƙa, a ƙara kwanakin Ramadan. Yayan uwana masu girma, irin waɗannan suna da yawa, suna da yawa a cikinmu. La'alla ba sa rayuwa a kusa da kai, la'alla sun yi nesa da kai, la'alla sun yi kusa da kai. Yana da kyau a matsayinka na musulmi ka dinga bincike akan irin wayannan abubuwa. Wasu da Ramadan ɗin nan sun shanya abinci, aka ce me za ku yi da shi? Suka ce a wannan ajiyewa za a yi, nan gaba sai a tafasa. In aka tafasa aka tsiyaye ruwan farko, sai a sake dafawa, sai kuma a bi shi da abin da Allah ya hore na mahaɗi, sai a ci. Abincin da kai kace ya ishe ka ko ka zubar. Da haka kar ku manta da sadaka da Ramadan, kar ku manta da wannan. Sannan mutum ya ciyar, wallahi kan zai dawo, ladan kai zai dawo, kamar yadda Allah yake faɗa, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar, ladansa kawukan ku zai dawowa. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Duk abin da kuka ciyar za a cika muku, ba za a zalunce ku ba. Sannan ya zo a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa sadaka tana bice fushin Ubangiji, sannan kuma tana hana mummunan mutuwa, wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Yayan uwana masu girma, wasu adashi suka yi kafin Ramadan, suka zuba adashi, ba su ɗauka ba sai a Ramadan. Da suka ɗauka duk sai suka sai kayan abinci suka bayar, aka yi ta bayarwa, aka yi ta bayarwa har abincin ya ƙare. Yayan uwana masu girma, yanzu lokacin wannan adashin bai ƙare ba. Ka ci gaba da yi, a dafa a bayar, a ɗauki ɗanye a bayar. Akwai masu buƙata suna nan masu yawa. Yayan uwana masu girma, abu na biyar, taƙawa, tsoron Allah. Tsoron Allah shine kaucewa saɓon Allah da kuma aikata abin da Allah ya ce a yi. Wannan shine taƙawa, kuma shine mabuɗin aljanna, kuma shine abin da manzon Allah ya ce a cikin zuciya yake, ma'ana a cikin ƙirji yake. Lokacin Ramadan dukkaninmu kowa ya yi ƙoƙari, ko dai ya bar laifin da yake yi gaba ɗaya ko ya rage, domin gudun me? Kada azuminka ya lalace. Laifuffuka da yawa an yi baya-baya da su, hatta da fitintunu Sun yi sauƙi lokacin Ramadan. Za ka ga ko wajen shaye-shaye da baɗala duk ya yi sauƙi lokacin Ramadan. To idan haka ne kuwa, saɓo tsakaninka da Allah ko tsakaninka da wani kaiwa, ka yi ƙoƙari ka kauce masa ko ka rage shi gaba ɗaya. Ayyukan alkhairi su ne wanda shari'a ta ce ka yi mastaɗa'a, fattaqullaha mastaɗatum. Annabi yana faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallam na Abu Huraira, yake cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, duk abin da na hana ku, ku nisance shi. Duk abin da na sabo ba magana a ciki. Wa ma mastada'atum, abin da nace ku yi na alkhairi kuma to kowa ya yi gwargwadon ikonsa. Don haka yayan uwana masu girma, mu yawaita neman gafara Allah kamar yadda muka yi a watan Ramadan da ya gabata. Istighfari yana jawo afuwar Allah, yana jawo afuwar Allah, yana ɗauke azabar Allah, yana ƙaro tattalin arziki, yana yaye baƙin ciki da damuwa, yana kawo haihuwa, yana kawo damuna mai albarka. Ibadallah, istaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi innahu kana ghaffara. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Yayan uwana masu girma, lokacin manzon Allah yana raye, Allah ya ce ba zai wa al'ummarsa azaba ba saboda yana cikinsu. Da ya tafi, Allah ya ce ba zai musu azaba ba ma dama suna me? Istighfari. Ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina yin istighfari a rana sau 100, a wata ruwaya kuma ya ce sau 70. Shi ne wanda aka cewa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkara. Amma ya ce yana yin istighfari a duk wuni sau 100 ko sau 70. Lokacin Ramadan kana yin istighfari ma baka irgawa, kana ta yi, kana ta yi, kana ta yi. To kar wannan damar ta wuce, kar ta wuce ka ce ai dama don saboda Ramadan ne. Kamar yadda ya faru ran sallah, wasu suke izgilanci suke cewa dama kaɗan ake jira, yanzu dama ta samu. Maimakon su bige masallaci, sai suka bige wajen me? Fushin Allah da saba masa. Kuma ranar sallah, ranar sallah, dukkaninsu ba wanda yake tunanin in ya tafi zai iya mutuwa a can, kafin ya kai zai iya mutuwa, bayan ya dawo zai iya mutuwa. Amma abin da suke ɗauka kamar Ramadan ya zo ya takura musu, yanzu an samu dama ta samu. Ɗorewa akan ɗabi'u na ƙwarai da Ramadan, dukkaninmu an same mu masu haƙuri. Yunwa kake ji, kai haƙuri, ka jure, kai dauriya. In an maka laifi ko wani ya takale ka da faɗa, me kake cewa? Ni azumi nake yi, ba ka ramawa. Wayannan ɗabi'u ne na ƙwarai, ɗabi'u ne da bai tsaya a iya Ramadan ba. Haƙuri da juriya da afuwa duk an yi su, to su ɗore a cikin rayuwa. Rangwame, kau da kai, taimako, cire ɗan uwa daga cikin ƙaƙa na kai. Ya zo a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah ya tabbata cikin taimakon bawa mutuƙar bawa ya tabbata cikin taimakon ɗan uwansa. Mun yi afuwa, mun yi rangwame, mun kau da kai, iyalanmu ka yi musu afuwa, matarka da 'ya'yanka ka kau da kai. Darajar me? Ramadan. Dan Allah ka ɗore yanzu, dan Allah ka ɗore ma yanzu. ‘Ya'yan uwana masu girma, mu kame bakunanmu kamar yadda muka kame su lokacin Ramadan. Mun kama bakunanmu, ba ma yadda mi da mutane, ba ma yadda mi ƙarya, ba ma yadda mi annamimanci, ba ma yadda mi ƙage ko ƙazafi ko cin mutunci, ko da ku yaro ne. Duk abin da muke ƙoƙarin yi a lokacin nan shine ko dai salatin annabi, ko istighfari, ko karanta alƙur'ani, ko nafilfilu, ko kuma mu kwanta mu huta.
Yayan uwana masu girma, mu tuna nasihar da manzon Allah ya wa Sayyidina Mu'az bin Jabal lokacin da ya tambaye shi, yake cewa, "Ya Rasulullah, faɗa min abin da zai shigar da ni aljanna ya kuma nisanta ni daga wuta." Bayan manzon Allah duk ya koro masa bayanai, sai ƙarshe ce masa, "Bana gaya maka abin da ya mallaki duk wayannan abubuwan da na gaya maka ba?" Yace, "Gaya min ya Rasulullah." Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kama harshen sa, ya ce, "Kuffa alaika haza," ya ce, "Ka kiyaye wannan." Sayyidina Mu'az yayi mamaki, yake cewa, "Ya Rasulullah, yanzu za a kawo abin da muke faɗa?" Manzo Allah ce da shi, sai ummu ana ba yin karɓa. Mu'azu, akwai abin da yake sa a ɗau a Nana fuskarsa a cikin jahannama, ko a ɗauke shi a Nana ƙiyarsa a wutar jahannama, sai abin da harshen sa ya jawo masa. To da Ramadan kowa ya iya kama bakinsa. Kamata ya a ce bayan Ramadan ma wannan karatun da aka yi a makarantar Ramadan an gan shi a jikinka ya kame. Yayan wana masu girma, mutuna, kada mu bari shedan ya dawo da mu baya, kada mu bari mu dawo rayuwar baya. Ka koma kan waya, ka zagi wannan, a yi wancan ƙazafi, a raina wannan, a ci mutuncin wannan, ka tura saƙon sharri, ka tada fitina, ka tada hayaniya a cikin mutane. Ka tuna ubangijin da yake cikin Ramadan ka daina saboda shi, shine har yanzu, shine har nan gaba, shine wanda ba zai mutu ba, kowa zai mutu ya bar shi, shine kuma za a tashe ka a kawo ka gabansa, kuma sai ya maka hisabi abin da kai. Da haka ba a Ramadan kawai za ka kame ba, har a bayan Ramadan. Yayan wana masu girma, a dunkule, ka faɗi alkhairi ko kai shiru, shikenan. Ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. A'a, yanzu an gama sallah, Ramadan ya wuce, sun zauna a bakin titi, ta zo wucewa, ‘yar wane kenan, sai da ta yi ciki sannan take yawo yanzu, matar wane kenan, ai sata take yi, ai babansa kasa biyan haraji ya kakansa aka kore shi, har yanzu bai dawo gari ba. Duk waye sa ka? Waye tambaye ka? Waye tambaye ka? Waye sa ka? Shi yasa manzo Allah wani hadisi ya ce, "Ku daina zama akan hanya." Suka ce, "Ai ba dama, wajen zaman mu ne." Yace, "To ku ba hanya haƙƙinta." Me ya daga cikin haƙƙin? Yace, "In kun ga ba daidai ba, ku hana, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku yi hani da mummuna, sannan ku rintsa ido. Matan mutane za su wuce ko al'auran mutane, ka rintsa ido." Sabanin abin da yake gudana yanzu bayan Ramadan, baka da lokaci a lokacin Ramadan, baka da wannan lokacin kallon da yin wannan gulmar, amma yanzu kana ƙoƙarin rayuwa. Abu na bakwai na ƙarshe, yawaita addu'a. Yayan wana masu girma, mu yawaita addu'a, domin na farko Allah Ubangiji ya karɓi ibadun da muka yi a cikin Ramadan. Duk abubuwan da muka yi na ibada da na alkhairi da na sada zumunci, Ubangiji Allah ya karɓa mana. Na biyu, Allah ka sa ka ba mu ikon ɗorewa kuma akan haka daga nan har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Sannan ya Ubangiji, ka kare mu daga dukkan abin ƙi, duk wani abin ƙi komai ƙanƙantarsa, Ubangiji Allah ka kare mu. Allah Ubangiji, ka ɗaukan mana fansa akan wanda suka zalunce mu. Labari duk ya tabbata wanda suka ƙulla mana sharrin insecurity a yankinmu da kashe-kashe, da bakinsu suka fito suka faɗa, suka ce su suka yi. Ubangiji, ka ɗaukan mana fansa a kansu. Ya Allah, ka ɗaukan mana fansa a kansu. Yadda suka lalata mana garuruwanmu, Allah ka lalata nasu. Yadda suka kashe ƴan uwanmu, Allah ka tura musu da annoba da za ta kashe su ta ƙarar da su. Da bakinsu suka faɗa, da bakinsu. Yayan uwana masu girma, Allah ya yi wa iyayenmu gafara, ya ji kansu, ya musu albarka, ya yi wa zuriyarmu albarka, ya shirya mana su. Sannan kuma idan mutuwa ta zo mana, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Malazimci zuwa makaranta, ba wai sai da azumi ka ɗauko jalalainin ka ba. In ka zo ka ji abin da ka ji, ka je ka rataye jalalaini, sai Allah ya kai mu wata 11 sun dawo, sai a sake ɗauko jalalaini, sai a zo a kai. A'a, ka dinga zuwa makaranta, ka je ka zauna wajen malamai, malamai masu tsoron Allah, masu nuni da abu Allah, masu cire son zuciya daga cikin karantarwarsu.
Su karantar da kai addini, ka san yadda zaka bauta wa Allah, rayuwarka ta duniya ta inganta, rayuwarka ta lahira ma ta inganta. Yayan uwana masu girma, kada ka ruɗu da 'yan bid'a ko bid'a, kada ka ruɗu da shubuhohi da suke yawo yanzu a social media, a zo a rikito maka, a jeho wata mas'ala da za ta ruguza maka imani, ta rushe maka imani, ta rushe maka shari'a, ta rusa maka tunani, ta jefa ka cikin ruɗani. Kar ka yarda da irin wannan. Shi yasa ka koma shawarar da mai Lahallari ya bayar, yas'alul ulama, ka dinga tambayar malaman bi, yace allazina yadulluna ala da'atillah wa yuhadhdhiruna. Malaman su za ka karatu a hannunsu. Sannan mu kauce wa musu a tsakaninmu, musu, mu kauce wa hayaniya, mu kauce wa neman suna da ɗaukaka. Mu tuna, mu kalli girman manya, mu ba su haƙƙinsu, mu dubi girman ƙanana, mu ba su haƙƙinsu, mu dubi girman duk wanda yake da haƙƙi a kanmu, mu yi ƙoƙari mu sauke wannan haƙƙin. Mu tuna akwai ranar sakamako. Kada mu bari shaiɗan ya mayar da mu baya. Mu nemi taimakon Allah a kansa. Lalle Allah mai taimako ne, lalle Allah mai amsa addu'a ne, mai amsa addu'a bayansa ne. Ya bayan Allah masu girma, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa akrim wa an'im ala khairi khalqika Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allah, muna tawassuli da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka. Allah, ka ɗaukan mana fansa akan wanda ya zalunce mu. Allah, ka ɗaukan mana fansa akan wanda suka zalunce mu, da wanda suka yi, da wanda aka sa su yi, da wanda suke yi ɗin na gida da na ɓoye. Allah Ubangiji, ka ɗaukan mana fansa a kansu. Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah, ka dawo mana da zaman lafiya. Allah, ka maido mana da tattalin arzikinmu. Allah Ubangiji, ka shirya mana samarinmu. Allah, ka shirya mana 'ya'yayenmu. Wannan fitintunu na sare-sare da suka da ƙwacen waya da faɗan daba, Allah ka yaye mana. Ubangiji Allah, ka yaye mana shi. Allah, ka dawo mana da lafiya da zaman lafiya. Allah, in mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, ka ji kan magabatan mu, Allah ka gafarta musu. Wanda suke raye mu da su, in mutuwa ta zo mana, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda muke raye mu da su, Allah ka inganta lafiyar su, ka ba su jinkiri mai amfani. Mu ma Allah ka ba mu jinkiri mai amfani. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullaha al azim al jalila yadhkurkum washkuruhu ala ala'ihi wa ni'amihi yazidkum wad'uhu yastajib lakum. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.